An fara tuhumar sabon gwamnan bankin CBN na ƙasa Najeriya dangane da tashin farashin dala a Najeriya. A biyo mu cikin shirin domin jin ci gaban labaran a tashar mu ta ARA Digital. A satin da muke ciki ne dai Majalisar Dattawa ta buƙaci ta gana da sabon gwamnan bankin Najeriya, wato Dr. Olayemi Cardoso, dangane da yadda farashin dala yake ci gaba da tashi a Najeriya, inda suka nuna cewa wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, akwai kuma baƙin ciki a cikin lamarin, domin a jiya dala ta kai kimanin naira 1,510, kuma ba a san ranar tsayawarta ba. Don haka a tattaunawar da Majalisar Dattawan ta yi, babu wanda ya dace a gayyata domin ya amsa wannan tambayoyi dangane da wannan tashin farashin dala illa shi shugaban bankin, wato sabon gwamnan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa kenan bayan ya soke Emefiele. Wannan dalili ya sanya 'yan Najeriya suke cikin tashin hankali da garari, domin kuwa 'yan kasuwa kullum ba su da natsuwa da kwanciyar hankali. Kuma an fara wannan tattaunawa kamar yadda za ku ji a cikin shirinmu na gaba a tashar mu ta ARA Digital.